Alaikum. Gaskiya dai dambe ya taɓarɓare a Kaduna, amma abin da ya kawo taɓarɓarewa wannan dambe shine wannan ƙungiyar da take riƙe da wannan dambe bata mai da hankali ga wannan wasan sana'ar ba, domin dambe ya zama sana'a yanzu, ya wuce tunanin abin da mutum ke tunani na baya. Da ne aka yi damben wahala, dan dambe ya zo neman fansa in an bige shi daga wani gari ya zo. To yanzu dambe ya zama kamar ƙwallo ne yanzu. Dambe ya zama sai da kuɗi, dole sai ka zuba kuɗi za ka kwasa. Dole dambe yanzu sai da kuɗi yanzu, kowace irin ƙungiya ce yanzu gaskiya.
To misali, ya kuke ganin za a yi a gyara?
Yadda za a yi a gyara shine dole ƙungiyar da take riƙe da wannan dole ta je ta nemo masana wannan abu su haɗa kai, ka gane, ta nemo masana su ba ta shawarwari akan abin da za a yi, domin ana son damba a cikin garin Kaduna gaskiya.
Idan ka ce masana, wasu ba su fahimta ba, kai abin gwari-gwari.
A nemo tsofaffin kungiyoyi, akwai tsohon kura tana nan a gidan nan, a nemo shi a zo a haɗa kai da shi a tafi kawai, ka gane. Akwai tsofaffin kuraye suna nan a gidan, watakila wani zai gane abin da nake nufi, ka gane.
To misali yanzu idan aka nemo irin tsofin kuraye a wannan gida domin a gyara wannan gida, wanne gudunmuwa kake ganin za su bayar domin gidan ya ɗaukaka don man ya dawo kamar da?
Gudunmawar da za su ba da shine za su haɗa kai su nemo kuɗi. Idan suka nemo wannan kuɗin, da wannan kuɗin za a je a kira duk ɗan damben da ake so a Najeriya, za a kawo shi wannan gidan, domin harka ce ta zama sai da kuɗi. Dole fa sai ka zuba kuɗi za ka kwashi kuɗi ba.
Yanzu a matsayin ku na 'yan kallo, yanzu wannan damban da ake ana biya muku buƙata?
To ai biyan bukatan maneji ne, saboda ba inda za ka zo ka ji daɗi ka nishaɗantu ba gidan damben nan ba. Duk masu zuwa wani wuri yawo yawo, wallahi gidan damben nan shine za ka zo ka ji daɗi, ka gane. Yanzu ga yara ƙanana suna dambe a haka, sai a je inda za a zuba kuɗin a kawo 'yan damben, wallahi gidan zai farfaɗo.
To misali wannan ƙungiyar da suke tafiye da wannan gidan yanzu, ya kuke kallon iyawarta da rashin iyawarta?
Gaskiya dai ta yi rauni, ta yi rauni gaskiya. Dole sai sun miƙe tsaye, sun yi rauni gaskiya.
Misali akwai ƙungiyar ta gama damben mota wanda aka je aka buga damben a garin Abuja, final a garin Abuja. Ya za ka kwatanta wannan ƙungiyar da kuma wannan ƙungiyar?
Wato kana nufin Umar Fiyalu kenan? Ba Umar Fiyalu shi ne tsohon kurar da nake magana a yi. Rike damba a Kaduna gaskiya babu kamar Fiyalu gaskiya, ina gaya maka wallahi damba sai Fiyalu. In kuma Fiyalun ba zai ba, sai su haɗa kai da Fiyalun a zo a nemi arziki tare, ka gane, su zo su haɗa kai su nemi arziki, domin Fiyalu yana iya zuwa je nemo bashin miliyan 2 wallahi zuba a dambe Fiyalu.
Yanzu misali a hasashe, idan aka tafi da haka a jihar Kaduna, ya kake ganin damben zai zama?
Kamar ya?
A hasashen aka tafi da haka a irin wannan tafiyar, ya damben zai zama a Kaduna?
Wata rana za a nemi kowa ma a rasa yi, za a nemi kowa a gidan a rasa. Yanzu ka duba ka gani fa, haka ana shigowa gidan dan wannan 500 500 a haka saboda Allah. To inda a ce akwai yan dambe, kaga shi kenan sai ci gaba yi. Mu mun daɗe muna kallon dambe a duniya kala kala wallahi. Saboda haka dole a zuba kuɗi a kwashi.
Kuma fi sabilillahi lillahi wa rasulihi, yadda ake son dambe a cikin garin Kaduna, kuma mutanen Kaduna ke son dambe, yara da manya, tunda asalin dambe, tarihin dambe ma a nan ya fara. Ko tarihin dambe a nan dambe ya fara tun lokacin zamanin su Sardauna da menene, a nan dambe ya fara. Mun fara ganin dambe tun daga su Uwar Sani zuwa gida ga sunan dai wadda muka kalla. To fi sabilillahi harkar dambe a Kaduna sai mun an dawo an mata gyara, wadda da 'yan kallo da 'yan kallo da ƙungiya ta dambe.
Misali in ka ce gyara, mutane za su so su ka buɗe abin ka yi shi a wurin.
Yau wato gyaran da ake nufi shine su shi dan dambe in ka ɗauko shi, ɗan adam yana neman maintaining na rayuwa. Shi ɗan adam in ka ɗauko shi yana neman ka kula da shi. Kula ita ce gyara na farko. Mutum ba da lafiya, ka lura da yadda yake, ka samu yadda za ka yi ka nema masa lafiya har ya samu. Wanda ita ƙungiya ta yanzu wannan wadda ta anshi wannan gida ba ta yi, ba ta irin wannan.
Idan ɗan dambe bai da lafiya, ba su ruwansu. Duk hannun da ya ƙirga riba, to wata rana zai ƙirga asara. Yau in ka fita dole ba za ka samu ba, gobe ka fita Allah zai baka. To kuma mu roƙonmu da cewar idan har ba za su iya ba, to su mayarwa da Bahaushe na wata Hausa yana cewa rikon mahaukaci sai sarki. A yanzu a Kaduna State, duk Kaduna State local government 23, yanzu in dai harka za ka yi ta dambe, in dai harka za ka yi ta dambe, to dole ka yi da Umaru, dan ya kware, ya riga ya shiga abun, ya kware, ya samu ilimin shi, kuma ya zauna mishi a kai. Duk wani ɗan iska da zai zo ya san abin da zai gaya mishi wanda yake na gyara, kuma dole yi.
To misali ka ce Umaru, za mu ce wani Umaru kenan?
Umaru Fiyalu.
Misali yanzu a wannan damben da ake yi, a wannan damben da ake yi a wannan gidan.
Umar Fiyalu na
Kun gamsu, ana gamsar da ku, ana biya ku?
A'a, wannan gaskiya ba a gamsar da mu. Mu tsakani ga Allah ba a gamsar da mu.
To menene mataki?
Yawa, matakin da za a ɗauka kawai su ƙungiya su yi haƙuri su ba wadda zai iya yayi. In ma agreement ne tsakanin manya, ai ana yi. A ce to ku zauna ku menene zai ba ku wanda zai rige muku asara, kai ka riƙe wannan harka ta dan baka ci gaba.
Misali yanzu a matsayinka na wanda ya daɗe yana kallon dambe, kuma ka daɗe kai shekaru kana kallon dambe. A hasashe ya kake kallon damben nan gidan da ta kare nan gaba?
A to in dai aka ci gaba da haka, to wata rana ina jin daga makiɗan sai yan ƙananan yara yan dambe su ne za a zo a zauna a dan mutane ba za su zo ba, dan kaga mutane na barin wasu hidimomi nasu domin me? Domin su zo su kalli abin da za su yi raha don su yi dariya. Wannan shine gaskiyar magana.
Ina fahimce ka, zaka
Kuma entertaining a rayuwa yana da daɗi.
Misali in na fahimce ka, zaka ce damben za ta mutu a Kaduna.
Eh, damben za ta mutu a Kaduna.
Ku yan kallo akwai inda kuke zuwa ku ji daɗin rayuwa, ko da ba damben ba, ku yi raha, ku yi wannan kamar
Ni gaskiya in na fito kotu bani da inda nake zuwa in hira irin gidan dambe.
To idan gidan ya mutu, ina za ka koma?
Shi ke sai in koma gida.
A arewacin Najeriya, Kaduna tana da tarihin kallon dambe da damben da yin shi, amma rashin sa'a da aka yanzu na ƙungiyar da take dambe yanzu, ita ta san ba za ta iya ba, Allah ya san ba za ta iya ba, jama'a sun san ba za ta iya ba. Saboda kar mutane su yaudari kansu, wallahi komai da lokaci yake amfani. Mu abin da yake kawo mu yanzu kallon damba, ka san dai mun wuce kallon damben ra'ayi yanzu, saboda in damben ra'ayi za mu kalla yanzu, wa za mu yi ma ra'ayin? Babu ai. Amma saboda nan wajen haɗuwanmu ne mu fi ra'ayi zumunci, to wallahi kan mutane su yaudari kansu. Ƙungiyar damben nan ya kamata su sani damben nan ba za su iya ba. Jama'a sun san ba za su iya ba, Allah ya san ba za su iya ba. Ka a yaudari kai. Idan suna so dai mu mu ci gaba da zuwa nan gurin. In za menene wai duk sana'ar duniya, duk sana'ar duniya ma kugiya ne, ko ka ja shi ko ya ja ka. Duk sana'ar duniya sai ka sa ka nuna bautar ta sannan take bauta ma. Ba a yin ta da wayo, ba a nokewa a ce wai kullum riba ake so, ba a san faɗuwa. Sana'a dole ka yanka uku: ka yanki riba, ka yanki cin riba, ka yanki faɗuwa, ka yanki mai da kuɗi. Ka duba ka ga wai nan gidan damben Kaduna ne. Duk Najeriya, duk Najeriya ina ne mutane a arewacin Najeriya daga ko ina ana zuwa a kalli dambe a Kaduna? An taso daga Legas an kalli Kaduna, damba Kaduna, Katsinawa sun zo, Sakkwatawa sun zo. To yanzu 'yan Kaduna ma suna ji suna gani damban kallon yana nema ya gagare su.
Idan yanzu misali aka tafi da haka, a hashashe ya kake kallon damben za ta zama a jihar Kaduna?
Kai yanzu ka ɗauki gidan nan, ai ba hasashe ba ne, zahiri ai ita zahiri ce. Yanzu gaba ɗaya mu nan gidan ba mu wuce mu 60 ba, kuma gidan damba muke, kuma kallon damba muka zo. Wai babban damba ne yanzu za a yi, sai a kawo su 'yan bugaggun yara. Idan za a yi damban nan a yi ta, in ba za a yi ba a bari, kan mu yaudari kanmu. An san wa'anda za su iya damban nan, ko ba haka ba ne? A ba su su ci gaba da yi.
Za ka iya kwatanta yanayin damben da ƙungiyar ta kare damben mota da wannan ƙungiyar?
Eh, a'a, to ai ni ne zan faɗa ko 'yan kallo?
Kai ma ɗan kallo ne.
'Yan kallo sun riga sun san wa'anda suke bauta ma kallon, sun riga sun san. Yanzu da aka gama kallon motar nan, karanci in ba a shigo ba mutum 500 su shigo, in ba a yi ciniki ba ke. Amma yanzu mun wuce mu 60 gidan nan. Kawai dan ma zaman kallon ya zama mana masifa ne ya sa muke zuwa. In ba dan ya zama mana masifa ba, me za mu zo?
To me shawaran ku?
Mu shawaran mu a gyara. Idan aka gyara, in Allah ya so ya yarda, wannan aikin ba na Allah ba ne.
Balle a ce ya kamata kullum a same ka. Aiki ne kawai na sa kai na in za a gyara a gyara, in ba za a gyara ba ranar bore nake.